A wani ƙauye da ke kudancin ƙasar Poland, rabon da haifi ɗa namiji tun shekarar 2010, sai mata kawai ake ta haifa kawo yanzu. Kuma babu wanda ya san dalilin haka, domin hatta masana da dama sun iya yin su wajen gano dalilin da yasa ake haifar iya 'ya'ya mata a faɗin ƙauyen, kawo yanzu abin ya ci tura. Aƙalla ƙauyen da ke a kudancin ƙasar Poland na ɗauke da mutane 300. An ware tukuici na musamman a ƙauyen ga duk waɗanda suka haifi ɗa namiji a faɗin ƙauyen, amma shiru kake ji har kawo yanzu. A wani ƙauyen kuma da ke kudancin Amurka mai suna Las Salinas da mata ke juyewa zuwa maza bayan wasu shekaru da haihuwa. A lokacin da aka haifi jariri a wannan ƙauyen, yana kasancewa mace sak ba tare da wani sashi na jikin ɗa namiji ba. Kwatsam a lokacin puberty stage, wato a matakin balaga, sai kaga mace ta rikide ta koma namiji. A cewar masana, wannan lamarin na faruwa ne sakamakon ta cuta da ba a saba ganin ta ba wanda a ƙauyen ta zama ruwan dare. Ni ce ta kullum Sadiqat Aisha Umar Mimlari nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe.